Wallahi duk wanda ya kuskura ya yi ɓatanci ga janabin manzon Allah, idan Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta taru a kanmu, wallahi sai mun aika shi lahira. Wannan shine a ƙudurinmu, kuma shine a abin da muke a kai, kuma wannan shine hukuncin Allah, hukuncin manzon Allah. Ko ECOWAS ta yadda ko kar ta yadda, ko Bola Tinubu ya yadda ko kar ya yadda, ko gwamnoni su yadda ko kar su yadda, matuƙar muka kama mutum da ɓatanci ga janabin manzon Allah, hukuncin shi kisa ne a shari'ar musulunci, kuma wallahi sai mun zartar masa. Wallahi sai mun zartar. Ba ruwanmu da wai ta yadda ko ba ta yadda ba, ko cewa ta yadda, mun san munafunci ne, dan a aikace dama ba sa zartarwa. Dan har yau Mubarak Bala hukuncin kisa ne dan ya batanci ga manzon Allah, har yau ba a zartar masa ba. Abdu Inyas a cikin tsakiyar Kano ya ce zai taka wuyan manzon Allah akan Inyas, har yau ba a zartar mai da hukuncin kisa ba. Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara zage-zage ya yi da faɗan munanan kalamai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yanke mai hukuncin kisa. Sai da aka tara duk malaman Najeriya, aka tara ƙungiyoyi, Izala, ɗariƙa, da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Tijjaniya, aka zauna da shi ya kare maganganun da ibabu. Kotu ta mai adalci, ya kawo hujjoji, ya kasa. A tabbatar aka sa hannu cewa abin da Abdul Jabbar ya yi taɓa mutunci, taɓa janabin manzon Allah ne. A yanke masa hukunci zuwa wato ainihin cewa za a yanke masa wato ainihin hukuncin kisa, kuma aka yanke masa hukuncin kisa. Kowa ya gani, da yanke hukuncin kisan zuwa yanzu an haura shekara ɗaya, amma har yau ba a zartar da wannan kisan ga Abdul Jabbaru ba. Kuma raɗe-raɗi da ake ta yi, wasu na ganin wai za a fitar da shi. Wanda duk ya fasa fitar da shi, Allah ya tsine mai albarka. Wallahi muna raye ba a isa a fitar da Abdul Jabbar ya riƙa yawo a cikin gari ba. Wannan doka ba ma tare da ita, kuma ba ma goyon bayanta. Kuma abin da muka faɗa ne za mu sake maimaitawa: mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinmu ya fi mana mutuncin kowa duk duniya. Babu wani ɗan adam a doron duniya da muke ganin sa da kima da mutunci da daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da za ka yi mana, za mu iya haƙuri, za mu iya jurewa, amma ba za mu jure taɓa kima da mutuncin manzon Allah ba. Da haka ko dai ECOWAS ta yi wannan dokar ko kar Allah ya sa ta yi, mu dai ba za mu gaji ba da ɗaukar doka a hannunmu ga duk wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah. Wannan shi da gaskiyar magana. Da haka dama ECOWAS ko ta yi dokar ba ta yadda a yanke hukunci ba ko kar ta yi, dama da su da shugabanni da gwamnonin ƙasar namu dukkansu da ECOWAS ɗin duk munafukai ne. Dama ko an kama an kai musu, ba sa zartar da hukunci. Da haka wai magana dama su ce sun yadda wai ba su yadda ba, dama duk munafunci ne. Dama mun san a demokuraɗiyyance, domin ai a Najeriya, a jihar Kano akwai Mubarak Bala, akwai Abdu Inyas, akwai Abdul Jabbar. Wannan duk sun yi ɓatanci ga janabin manzon Allah, sun yi ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kuma yanke musu hukunci na kisa. Amma ƙarshe da Mubarak Bala da Abdu Inyas duk kotu ta ba da belinsu. Tun da ake ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa ɗaukar, ba a taɓa yadda aka yanke hukunci na kisa ga wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah ba, inda ya je hannun hukuma. Kuma su waɗannan gwamnonin suna cikin waɗanda ba su yadda a yanke wannan hukuncin ba. Dama in kaga an ɗau dokar an yi tabbatar da ita, to sai in dai talakawa ne, gama garin mutane suka kama wanda ɓatancin kafin ya kai ga hukuma, shine ake zartar da hukunci. Amma in dai ya kai hannunsu, to ya tsira. Da haka da gwamnonin namu da ECOWAS ɗin duk munafukai ne, duk bakin su ɗaya. A Sokoto an taɓa samu wanda ya yi irin wannan ɓatancin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe da hukuma ta kama shi, sai aka fito aka ce wai bai da hankali. Ko kun manta wannan labarin, cewa ai wai bai da hankali, yana da matsalar ƙwaƙwalwa? Ba a san bai da hankali ba sai da ya zagi manzon Allah, ya yi ɓatancin da ya yi, ana shirin zartar mai da hukunci, aka ce wai an kai shi makarantar wai likitoci, wai an duba kwakwalwar shi, wai bai da hankali. Sakatiri.
Da haka saƙonmu zuwa ga ECOWAS, mu da gwamnan Kano, Allah ya saka mai da alkhairi, a Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya fito ya ce bai yarda da wannan hukunci da dokar da gwamnan ECOWAS ta zartar ba. Ya ce bai yarda da wannan ba, ko baya goyon baya. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma ya yi ƙoƙari, ko ba kuma ya yi maganganu masu kyawu, kuma ya yi maganganu da suke nuna soyayya da ƙauna zuwa ga musulunci da musulmai da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma duk wanda ya yi abun ƙwarai sai mun jinjina masa kuma mun yi masa fatan alkhairi. To amma abin da muke so shine, da kuma tambaya da saƙon da muke son aikawa zuwa gare su baki ɗaya, da gwamnoninmu na arewa da kuma su shugabannin ƙasa na ECOWAS da kuma shugaban ECOWAS ɗin, shi shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, ko ECOWAS ta yadda za ta yanke hukunci ga wanda ya ɓatanci ga manzon Allah ko kar ta yadda, wallahi duk wanda ya kuskura ya ɓatanci ga janabin manzon Allah, idan Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta taru a kanmu, wallahi sai mun aika shi lahira. Wannan shine a ƙudurinmu, kuma shine a abin da muke a kai, kuma wannan shine hukuncin Allah, hukuncin manzon Allah. Ko ECOWAS ta yadda ko kar ta yadda, ko Bola Tinubu ya yadda ko kar ya yadda, ko gwamnoni su yadda ko kar su yadda, matuƙar muka kama mutum da batanci ga janabin manzon Allah, hukuncin shi kisa ne a shari'ar musulunci, kuma wallahi sai mun zartar masa, wallahi sai mun zartar. Ba ruwanmu da wai ta yadda ko ba ta yadda ba, ko cewa ta yadda, mun san munafunci ne, dan a aikace dama ba sa zartarwa. Dan har yau Mubarak Bala hukuncin kisa ne dan ya batanci ga manzon Allah, har yau ba a zartar masa ba. Abdu Inyas a cikin tsakiyar Kano ya ce zai taka wuyan manzon Allah akan Inyas, har yau ba a zartar mai da hukuncin kisa ba. Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara zage-zage ya yi da faɗan munanan kalamai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yanke mai hukuncin kisa. Sai da aka tara duk malaman Najeriya, aka tara ƙungiyoyi, Izala, ɗariƙa, da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Tijjaniya, aka zauna da shi ya kare maganganun da ibabu kotu ta mai adalci, ya kawo hujjoji, ya kasa. A tabbatar aka sa hannu cewa abin da Abdul Jabbar ya yi taɓa mutunci, taɓa janabin manzon Allah ne. A yanke masa hukunci zuwa wato ainihin cewa za a yanke masa wato ainihin hukuncin kisa, kuma aka yanke masa hukuncin kisa. Kowa ya gani, da yanke hukuncin kisan zuwa yanzu an haura shekara ɗaya, amma har yau ba a zartar da wannan kisan ga Abdul Jabbaru ba. Kuma raɗe-raɗi da ake ta yi, wasu na ganin wai za a fitar da shi. Wanda duk ya fasa fitar da shi, Allah ya tsine mai albarka. Wallahi muna raye ba a isa a fitar da Abdul Jabbar ya riƙa yawo a cikin gari ba, ya yi ɓatanci, ya yi suka ga janabin manzon Allah. To ba kwa yi dama duk magana a ce wai ECOWAS ko kaza, wannan duk ko rubar taratsin da za mu yi cewa ba mu yarda da wannan doka ba, ba canzawa za su yi ba. Amma saƙonmu shine, yadda kuga mun wa Dabora, wallahi duk wanda muka kama ya ɓatanci ga janabin manzon Allah, yadda biwo Dabora kisan gilla, kisan wulaƙanci, kuma ba abin da za a yi, wallahi haka za mu yi wa kowaye. Wannan shine da haka kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya ji da kyau. Mun ji naki ECOWAS, kuma ke ma ki ji namu. Mutuncin manzon Allah ya fi na kowa a wajenmu, matsayinsa ya fi na kowa. Ba mai darajarsa a gurinmu, ba mai ƙimarsa a gurinmu. Wanda duk ya taɓa mu, gwara duk duniya ta ƙare, gwara duk mu ƙare, wallahi akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saƙonmu na gaba, wasu daga cikin 'yan ɗariƙu da suke ta surutun banza, wai gashi nan mun fito muna ta kare shugaba Bala Lau akan ɗan Bello da ya taɓa shi, amma mun kasa fitowa mu yi magana akan ECOWAS ta ce duk wanda ya ɓaci manzon Allah sansanan kar a yanke mai hukuncin kisa. To bari ku ji saƙonmu, ya ku 'yan ɗariƙu. Ai albishirinku, tun da aka kafa Najeriya, tun da ake a Najeriya, a duniyar mu irin ta Najeriya, dama ba a taɓa samun waɗanda suka yi ɓatanci ga manzon Allah a cikin 'yan izala ba, ba a taɓa samu a cikin ahlus sunna ba. Tun da ai duniya, duk inda kaga za a kama wanda ya yi ɓatanci, ko a ce ko dai ya zama cikin kafirai ko kuma cikin ku ku 'yan ɗariƙu da kuke da'awar kuna da shehunne da waliyan da matsayinsu ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ko dama babu wani malami da muke ɗaga darajar shi ta kai kusa ma da manzon Allah, ballantane ta fita manzon Allah. Ba a taɓa samu dama a cikinmu ba.
Mubarak Bala a cikin ku yake. Abdi Inyas, kowa ya sani, a taro ne da aka yi na maulidi na Ibrahim Inyas a cikin jihar Kano, a tsakiyar Kano, ya ce akan Ibrahim Inyas zai iya taka wuyan manzan Allah, ko annabi ne ya taso daga kabarinsa da ke Madina ya zo nan, ya ce zai taka wuyansa akan Ibrahim Inyas. Wannan cikin ku yake ko cikin mu? To mu ke tare da ECOWAS ko ku? Abdul Jabbar da abin da aka yanke masa, a cikinmu yake ko a cikinsu?